Abubuwan da Allah ya ce a bari duka za a iya barin su, saboda Allah bai taɓa haramta wani abu ba sai ka ga halal ɗinsa miliyoyi.
Allahu akbar.
An ce kar kai zina, to me zai maye gurbin zina?
Aure.
Aure, har ma guda nawa?
Hudu. Hudu.
A gama huɗu. Allah sarki wala mata ya haƙuri. Kalmar hudun nan gaba ɗaya ba wanda ya manta ce saboda da Allah ya buɗe ma ƙofa kaka je kai wancan. Da Allah ya ce ka a sha giya, za ka iya gaya mun abin da ya halatta a sha? Adadin yawansu. Yawansu za ka, in ka ɗauko aka baka carbi aka ce riƙe ka ta lissafa abin da Allah ya halatta, sai carbin ya tsinke baka je ƙarshe ba. Amma aka ce faɗi haramun ɗin, sai ka ga kana ma tunanin za ka kai biyar mako. Da aka ce kar a ci alade, sai aka ce ne ga rago, ga saniya, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaji nan, ga kaza, ga kaza, kawai a yanka. Duk abin da aka ce ka a yi a musulunci, to zan gaya maka biliyoyin da aka ce a yi kuma sakamakon a bashi. Da haka Allah bai sa mana buƙata lalle a cikin haramun ba. Ba wani abu na haramun da zaka ce to ai malam mu yi shi ba. To sai Allah ya ce to in kuma ka takura, ka takura, to wannan haramun din kuma Allah ya buɗe maka ƙofa.
Allahu akbar.
Sai mutum ya zama manutura, ya zo ya shiga wani hali, ba abinci, daga alade sai giya. Allah da ya haramta maka cin alade, ya haramta maka shan giya, sai ka zo ka shiga zaka mutu ko zaka jikita, sai ka ɗan gutsuro, a ɗan zuba maka rabin kofi, kaka ci da yawa. Sun ce ad-daruratu tuqaddar bi qadariha, tuqaddar bi qadariha. In an kaddara maka abu, to ka yi shi daidai gwargwado. To kun ga ashe a cikin haramun ba mu da wata buƙata, kuma a cikin halal ba mu da takura. Abinda Allah ya ce mu yi babu damuwa, abinda ya ce mu bari ba dole sai da shi za mu rayu ba. In ku har mun shiga takurar da sai mun aikata wani abu na haram, to Allah ya daga mana kafa kafin mu fita. Shi da ya haramta sai ce to ya daga muku kafa kafin mu fita. In za ka yi alwala sai ya zama ba ruwa, ko ana tsananin sanyin da in kai amfani da ruwan sanyi zai sa maka mura, ko kuma zai sa maka mura kana da ita zai ƙara maka ita, ko zai kawo jinkirin warkewarka, za ka ce ka yi taimama. Mene takura a nan? Sallah ka yi ta a tsaye, in ka takura ka yi ne?
Zama.
Ka zauna, in ka takura ka kwanta, ka yi daga kwance. Azumi sai da aka lissafa mutum 12 da su sha azumi. Mace mai ciki da take shan wahalar ciki, mace mai shayarwa da take shan wahala ita ɗanta wajen shayarwa, mace mai jinin al'ada, mai jinin biki, yaro mahaukaci, tsoho da tsohuwa, mai lalurar rashin lafiyar ci ko rashin lafiyar sha, mahaukaci, na matafi, mara lafiya, duk waɗannan aka sauƙaƙa musu cewa su sha azumi. Wani daga ci aka ce ya rama, wani aka ce ba sai ya rama ba ya ciyar, wani aka ce kai ya ciyar kai ya rama. Saboda ne wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Zakka ko ka bayar ko ka karɓa ba matsala. In kana cikin masu bayarwa bayar, in kana cikin masu karɓa karɓi. Yadda aka ce ka baka aka ce a baka, me takura a ciki? Kai maka arzikin da zaka bayar maka zama cikin masu karɓa. Wa yake son kullum zama cikin masu karɓa? To me wahala a nan? Kun ga wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Dan haka ba takura, za mu iya haƙuri mu ci gaba da bauta Allah har ƙarshen rayuwa ba tare da mun takura ba.